To Interlink dai suna ƙara ba Interlinka haƙuri, musamman wa'inda ba su samu KYC ba. Domin sai ka samu ka yi KYC tukunna za ka zo ka yi migration. Bayan ka yi migration, sannan a tura maka da ITLG ɗinka. Daga nan kuma za ka iya yin staking ko kuma ka maida shi zuwa ITL. So mutane da dama wasu sun riga sun yi passing ɗin KYC, sun yi migration, zaka da mutum ya ga bai sauka ba. So ba wai kana yi bane ba, ba kana da kayi bane ba zai sauka ya dawo IT za a tura maka coins ɗinka ba. Dole sai ka jira. Ila zai iya ɗaukan kwana ɗaya kafin ya dawo a turo maka da coins ɗinka. So a daidai lokacin da aka turo ma, so ina taya kamar a wannan lokacin 10% da aka baka ya zama naka. Duk yanda kake so ka yi da shi, za ka yi da shi. Kuma kada ku manta, 10% ne ake badawa. Sauran kuma za su ringa buɗe mana a hankula suna bamu. So ko a nan wadan kaga kenan fa kana da wasu albashi da za a ringa biyan ka, domin dole ne a baka haƙƙinka. Amma ka sani, abin da ka shuka fa shi zaka girba. Yau abin da ka yi aiki shine za a baka, ba za su ƙara ma ba. Ba wani ƙara ma da za a yi. Shi yasa nake jin daɗin wannan harkar. Ba cuta ba cutarwa, ba ka sa kuɗi ba kuma kai cuta. Kun gane?